Sannan sai Hur bin Yazid, lokacin da Umar bin Sa'ad ya yanke shawaran afka ma rundunan Imamu Husaini alayhi salam, sai ce masa: "Aslahaka Allah," kamar ce ranka ya daɗe ko yan labai, da gaske za ka yaƙi wannan mutumin? Ya ce: "I wallah." I ɗin nan kalma ce ta Larabci. I wallah, tabbas na rantse da Allah kuma zan yi masa yaƙi. Mafi sauƙin abin da zan musu, a cire masa hannaye, a cire masa kawuka. An tasqutar ru'us wa tatihu al-aidi, a datsa kawuka, a cire hannaye. To me ya rage kuma? Iyakan mugunta kenan. Sai ce yanzu duk wannan bayanan da ya ta yi, ya kawo muku wannan, ya kawo muku wannan, duk ba abin da ya gamsar da ku? Kuma dan Sada ya ce da dai al'amarin hannuna yake da na yi. Ma'ana abun ya shige shi, ya ratsa shi, amma dai kuma giyan mulki ta ɗebe shi. Saboda haka sai shi Hur sai ɗan karkace ya kaɗa lizamin dokinsa. Sai Qurra bin Qais ya ce masa, ya ce ma Qurra bin Qais: "Kai, ka ba dokin ka ruwa?" Sai ce a'a. Sai ce: "Kana so ka bashi ruwa ne?" Saboda haka sai karya kwana kaman zai je ya sha ruwa, doki sai sha ruwa. Sai shi Qurra bin Qais ya ce: "Na yi tsammanin yana so ya bar wajen nan, kada ya halarci wannan al'amari, kuma baya so in gan shi don kar in tsegunta kuma a hukunta shi. Sai na ce mashi ban shayar da shi ba. Kai za ka je ka shayar da dokin ka ne?" Ya ce eh. Sai kawai na ga ya janye, ya bi gefe gefe gefe. Ya ce wallahi da ya gaya mani wurin Husaini za da na bi shi. Ya to ai baka da rabo. Sai na ga yana kusanta zuwa ga Husaini kaɗan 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 kaɗan. Sai wani mutum daga cikinsu ya ce, ana ce mashi Muhajir ɗan Kaus, "Ina za ka kai Hurru? Ina za ka Ibn Yazid? Ina za ka? Kana so ka je ka kai farmaki tun ba ba da izini ba?" Sai ya shiru, yana so ya fice, amma sai ya fara fa akhadhu arwa, arwa kaman wato makyarkyata, kamar makyarkyata ta kama sa, wato a tsorace ya bar wajen. Ya ce lalle kai abinda kai ɗin nan ya sa ni tunani, da an ce min wane ne ya fi wato ainihin sadaukantaka a cikin al'umman nan, da na ce kai ne, ba zan tsallake ka ba, kai ne mafi wato ainihin jarumtaka, amma kuma yanzu gashi kana jin tsoro. Ba ma hadha alladhi ara minka, wannan abu da kake menene? Sai Hurru ya ce wallahi ukhayyir nafsi bainal jannati wan nar, na tsaya ne na yi tunani tsakanin shiga wuta da aljanna, wallahi ba zan zaɓi wani akan wani abu akan aljanna ba, ko da za a yanyanka ni a ƙona ni. Sai ya bugi dokin, sai ya zabura, sai ya sukwana ya tafi, ya je wurin Imam Hussein ya ce ja'alani Allahu fidaka, Allah ya sa in zama fansa gare ka ya dan manzan Allah, ni ne mutumin da na tsare ka na hana ka gaba da baya. Ya ce wallahi wallahi alladhi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah da ba wani sai shi, ban taɓa tsammanin mutanen nan za su dawo da abin da ka faɗa ba, maganganun da ka faɗa na yankan hanzari da yankan hujja, ban taɓa tsammanin za su ƙaryata su ki karɓa ba, kuma ba za su kai ka irin wannan yanayin ba. Saboda haka sai na yi saƙa a cikin raina na ce to gaskiya bari in ɗan raka mutanen nan zuwa wani lokaci, mu tafi dai haka nan tare da su, su ga kamar tare da su nake, amma tun wannan lokacin na san cewa ba tare da su nake ba. In na ɗan biye su har aka je inda na ga bani iyawa kawai sai in janye. Amma hum fasa yaqbaluna min Husayn hadhihi al, na ɗauka za su karɓi ɗaya daga cikin abubuwan da Imam Husayn ya bijiro musu. Wallahi law zanantu annahum la yaqbaluna haminka ma rakibtu haminka, da na san ba za su karɓi abin da ka bijiro musu ba, wallahi da ban yi abin da ban maka abin da ne maka. Wa inni qarji'tuka ta'iban, na zo na tuba, mimma kana minni ila rabbi, ina tuba zuwa ga Allah ta'ala. Wa muwasiyan laka bi nafsi, zan ba da gudunmuwar raina dan kare ka da taimakonka har sai na mutu gabanka. In na yi haka Allah zai karɓi tubata? Imam Hussein ce na'am, ya tubu Allah alaika, Allah zai karɓi tubanka, wai gafir ka zai ma gafarta zunubanka. Masmuka, ya sunanka? Yace ana Hurr bin Yazid, ni ne Hurr dan Yazid. Qala, yace anta hurr, tun yanzu ka yantu, dan ma'anan hurr shine da, kai ɗa ne, kama sammatka ummuka, kamar yadda mahaifiyarka ta wato ambace ka. Akan sa ma yaro suna sai sunan mahaifiya ya ƙwace.
Ana yin haka na ko na ana yi haka ko? Eh, a sa ma yaro ga sunansa, sai ya zana kiran shi da wani suna, sai sunan da mahaifiya ke kiran shi sai ya ƙwace. Anta hur insha Allah fi dunya wal akhirah, duniya da lahira ka yantu. Sauko daga kan dokin. Sai ce a a, na fi kwarewa sama. Eh, bari mu ga yadda abubuwa za su kasance. Sai ce to shikenan, kai ka san me fi dacewa da kai. Sai koma gaban wannan, gaban Imamu Husaini alayhi salam, ya ce ya ku mutane, ba za ku karɓi wani abu daga cikin abin da Husaini ya kawo muku ba alayhi salam, don Allah ta'ala ya tsallakar da ku ba sai kun yaƙe shi ba? Qalu hadha al-amiru Umar bin Sa'ad fa kallimu. To kai magana da Umar dan Sa'ad, shine shugaba. Fa kallamahu misli ma kallamahu bi qabl, ya masa magana irin magana ɗazu da irin wanda ya da sahabbansa. Sai Umar ya ce na yi kwaɗayin a samu haka, da zai yi da ni ma na fi son haka. Sai juya ya ce ya ku mutanen Kufa, li ummikumul hablu, ma'ana mahaifiyarku ta yi wabin ku, ma'ana kun yi asarar rayuwa ku, kun zo zero, za ku koma zero. Wal abar, da mutuwa, lokacin da kuka kira shi ya zo muku, sannan kuka sallama shi ga makiya, za ku kashe kawukanku ne, ba shi za ku kashe ba, kawukanku za ku karkashe. Thumma inna Imam Hussein alayhi salam rakiba farsahu wa akhadha mushafan. Sai Imam Hussein ya ɗauki, ya hau abun hawansa, ya ɗauki mushafi alqur'ani, wa nasharu ala ra'si, ya buɗe qur'anin kamar yadda na buɗe littafin nan haka, ya dora bisa kai, ma'ana yi haka, nasharu ala ra'si. Wa kafa ya zalika qawm, ya zo kusa da mutane ya ce ya ko mutane, tsakanina da ku ga littafin Allah, wannan alqur'ani ne da sunnan kakana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Kuma ku sani adda'i ibn da'i, wannan mai wato ainihin adda'i ibn da'i, wato wanda ake shakkun asalinsa, wanda ake shakkun asalinsa, wato dan da'awa kenan, wanda ake da'awan ai babana ne, cewa ba baban shi ba ne, ai babansa wani, a babansa wani. Adda'i dan da'i, tunda kaga shi ai Yazidu dan Muawiya ne, shi kuma Muawiya akwai tambaya game da shi tsakanin Musafiru, wani mutum da ake ce ma Musafiru, da shi Abu Sufyan, da ina jin wane ne Ibn Abdul Muttalib, su kaman uku ne ana tuhuman ita Hindu da su. To amma ana ganin shi Muawiya ya fi kama da shi Musafir din, ko kuma wancan wanda ya fito daga gidan Abdul Muttalib. Ala halin, saboda haka sai zama na shi wato da'i ne dan da'i, wato ana tuhuman asalinsa. To wanda ake tuhuman asalinsa ya bani zaɓi tsakanin abubuwa guda biyu, baina sillati wa dhilla, tsakanin kisa da kuma kaskanci, ko dai a kashe ko mu kaskanta. Wa hayhata min dhilla. To shine ya ballahu lana zalika, Allah bai yadda wannan ya faru da mu ba, manzo Allah bai yadda ba, mu'mine ma ba za su yarda iyalan gina annabi su tozarta ba. Wa hujurun tabat wa tahurat, ‘ya'yan ɗaki ne masu tsarki, tsarkakan ɗakuna, wa unufin hamiyya, sannan kuma hantuna ne da ba su surmuya ma kowa sai Allah. Wa nufusun abiya min an tu'thira an nusira da'atil li'ami ala masari'il kiram. Ba za mu bi wato ainihin ɗagutai ba akan cewa suna mana barazanan za su kashe mu mu faɗi faɗuwa irin ta wato ainihin jarumtaka. Yace amma wallahi idan kuka taɓa mu, la talbasuna ba'daha, ba za ku daɗe ba, illa ka raisa ma yurkabul farsu, sai kamar yadda za a taka likafa doki a hau dan wannan tsakanin, wato ma'ana dan kankanin lokaci, hatta taduru bikum dawrar raha, sai abun ya sake jiwa ya kawo ya dawo kanku. Wannan makircin da kuka shirya to zai dawo kanku. Sannan sai ya daga hannayensa sama ya ce Allahumma Allahumma habas anhum qatara sama, Allah ka riƙe masu ruwan sama. Wa ba'ath alaihim sinina kasini Yusuf, kai masu shekaru irin na Annabi Yusuf, shekaru 7 ba ruwa. Wa sallat alaihim ghulamu thaqifin yusqihum ka'san musbara, ka sallada masu wani matashi daga cikin Banu Thaqif wanda zai shayar da su kwaciya. An san kwaciya? Moda.
Ba san moɗa ba, to kofi. Ka'asan musbara, kofi mai ɗaci, mutuwa kenan. Fa innahum kazzabuna wa khadhaluna, sun ƙaryata mu, sun watsar da mu. Kai kuma kai ne ubangijinmu, alayka tawakkalna wa ilaykal masir. Wallahi la yadau ahadan minhum illa intaqama li minhum. Idan wannan matashi ya taso, to fa sai ya ɗaukan mana fansa sosai, kitilatan bi kitila, kisa da kisa, darba bi darba, sara da sara. Wa innahu la yantasiru li wa li ahli baiti wa ashiya'i, zai taimaka mai ɗaukar mana fansan ƴaƴana da iyalan gidana. Shine Mukhtar bin Ubaid al-Thaqafi, wannan wanda lokacin da shi Muslim bin Aqil yake shiga, ya shiga gari, yana nan, ya ji me aka zo yi. To lokacin da ya ji abin da ke faruwa, kuma an fara gangamin tafiya tarban Imam Hussein zai taho, a je a hana shi shigowa, shi kuma yana gari, kuma ya ga abin da aka shirya, kuma ya nuna rashin amincewa, sai aka kama shi aka sa shi gidan yari, aka kulle shi. Bai fito ba sai da aka gama waƙi'an kakakaf, bai da labarin komai sai da aka fito da shi, suka raunata shi ga ido na. Sai bayan ya fito sai ya azama akan ɗaukar fansa. To ya kashe mutane 48,000,000, ya kashe mutum 48,560 makasa imamu wanda suka yi tarayya a cikin kisan Imamu Hussein alayhi salam, banda wanda aka kashe filin daga. To shi kuma ya kashe wa'annan adadin wa'annan mutanen, kamar yadda zo a cikin ruwaya ta Mu'ayyid al-Khwarazmi, malamin tarihi, da kuma cikan magana a cikin littafin Al-Akhadh bis-Sa'ri ko Akhadh as-Sa'ri na Ibn Nama. Duka littattafai ne wanda suka zo da wannan cikakken tarihi din, wanda ke so na koma ya je ya ƙara gani. Sai wani mutum daga Bani Tamim, sunansa Abdullahi dan Huza, sunansa kenan. Shi mai badar waya wani sunansa Abdul Jabbar bin Wa'il, ya ce yana gaba gaban dawakan da suka kai ma Imam Hussein hari. Sai na ce, faƙultu, sai na ce akunu fi awailha la'alli usibu ra'sal Husayn. Me yasa ya ce, me yasa na shiga gaba? Saboda in zama na gaba gaban da zai samu kan Husaini ya kawo a bashi babban lada. To lokacin da muka je, taqaddama rajulun min alqawm, sai wani ya fita daga cikin mu ya je can wurin sansanin Imam Hussein alayhi salam, yayi magana da ƙarfi, afikum Husayn, cikin ku Husayn na nan? Sai kowa ya shiru, shi ma Imam Hussein ya shiru. Fa qala thaniyatan fa askata, ya ƙara na biyu aka yi shiru. Hatta idza kana salisa, da aka yi ta uku, ƙala sai ce qulu na'am, ku ce eh yana nan. Hadha Husayn, fa ma hajatuka, me kake so? Qala ya Husayn abshir bin nar, ya Husayn albishirin ka da shiga wuta. Qala ce kazabta, ƙarya kake, bal aqdimu ala rabbin gafur, zan iske Allah ubangiji mai gafara, wa shafi'un muta, da kuma mai ceto wanda ake bin, wato ainihin abun bi, abun biyayya. Kai kuma kai wane ne? Yace ni ne dan Huza. Sai Imam Hussein ya daga hannayensa, sai da muka ga farin hamatansa daga cikin suturarsa mai share-share, sai da ya daga, sai da muka gani. Sannan ya ce Allahumma khudhu ila nar, Allah ka bincike shi zuwa wuta. Fa alikat qadamuhu bir rakabi, sai ko kafa shi ta makale jikin likafan doki. Wajalar bihil farsu fa saqada ana, dokin ya ta kwaramniya da shi, ya buga nan ya kai nan ya kawo. Fanqada qadamuhu wa saquhu, sai kafarsa da cinya da kafa suka cicire. Wa fakhidhu wa baqiya janibuhu al-akhar mu'allaqan bir rikab, wannan ɓangaren kafan na makale, wancan kuma ya cire ya faɗi. Qala farja masruqun wa taraka al-khayla min wara'i. Shi wannan mai bada labari wanda ya ce yana gaba gaba ya samo kai ya kai a bashi lada, da ya ga haka sai kakkada lizamin dokin sai ya koma gida. Shi mai bada labari ce sai na tambaye shi nace menene yasa ka baro wurin ka taho? Sai ce na ga karaman wannan mutanen wannan gida, ba zan yake su ba, ba zan yake su. Wannan shibal qitalu, daga nan kuma sai yaki ya rummace kenan, ya hargitse. Sai Umar dan Sa'ad ya gabata, Sai kirawo yaransa wani, ta ka kawo tuta. Sai kawo tuta ya kafa. Sai shi Umar bin Sa'ad ya ɗauki kibiya ya sa a cikin baka, sannan ya yi harbi cikin sansanin Imam Hussein, ya ce ishhadu anni awwala marrama, ku shaida ni na fara harbi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ruwayan Maqrizi cewa ishhadu li inda al-amir anni awwal marrama, ku mun shaida a wurin sarki ni na fara harbi. Sannan sai mutane suka yi ta harbe-harbe, wata barazu, kowa ya nemi abokin karawa, aka yi mubaraza. Yasaru maula Ziyadin wa Salim maula Ubaidillah bin Ziyad, sai su fito wannan da wannan ɓangaren Imam Husaini, wannan ɓangaren nan kati, su ma suka fito. Sun martama nasu wata barazu, fa baraza Yasaru maula Ziyadin wa Salim maula Ubaidillah bin Ziyad, fa qala man yubariz, ko nan zai baza ba fito na fito, wannan ya fito ya kirari, wannan ya fito ya wasu su fito. Sai Habib bin Zahir da Hudayr bin Hudayr, sai Imam Hussein ce da suka yunkura, sai Imam Hussein ku zauna. Fa qama Abdullah bin Umayr kalbi, sai wani sunan daga Bani Ulay ya fito tare da mata sana ce Ummu Hab lamar bin Nakhila, saboda ya ga mutane a wannan sansi ake ce Nakhila, ana faretin su, za a kai su wurin Imam Hussein. Fasa'ala anhum, yace wa'annan fa ina za a ga mu ruwa ake masa sarhu ya Fatima binti Rasulillah. Ana kora su ne zuwa yaƙar Imam Hussein dan Fatima ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sai ce to wallahi lakum ala jahal ahli shirki hasana ya so in ya kai to ga su kama da mushrikai din. Wa inni la arju Allah yakunu jihadu haula alladhina yaghazuna ibn bihim qaban inda Allah min thawabi. Muna fata wannan yaƙin ba zai kasa wanda ke gore ba fi jihadul mushriki. Fa dakhala ila imra'ati fa akhbara, sai ya shiga wajen matarsa ya ba ta labari, ya ce to kin ji ne faruwa. Ta ce kai daidai, asaba Allahu bika wa arshad, Allah ya datar da kai, Allah ya datar da al'amuranka. Wa kharijni ma ma taimaka ka fita da ni. Sai ya fita da ita da daddare, suka je wurin Imam Hussein alaihi salam, ya zauna tare da shi. Lokacin da Salimu falamma barza Yasarun wa Salimu, da Yasar da Salim suka fito domin mubaraza, qama Abdullahi ibn Umair al-Kalbi, sai shi wannan bawan Allah ya miƙe, wa qala, yace ya aba Abdullahi rahimakallah, Allah ya maka rahama, idan li an akhruja ilayhi ma bani dama in fita mu fafata. Imam Hussein ya daga kai ya dube shi, ya ga wani mutum Adama mai duhun launi, Adam mai duhun launi, allura wanda yake kaman ƙasa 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 kenan za a ce yau, wato mai duhun launi, ba haski ƙwarai ba, ba kuma duhu ba, wankan tarwada ake cewa ko, to kaman haka Adama. Sai ga wani mutum mai wankan tarwada, shadidu sa'idai ne, mai tsawon hannaye, ba'id ma baina mankiban, kafaɗinsa masu yalwa. Sai ma Musa ce ni la ahsibuhu lil aqran qatala, lalle wannan zai fafata da abokan gaba. Fita kama hanya. Sai ya fita, ya ce, suka ce wane ne kai? Fanta saba lahuma, ya ce ni ne wane dan wane dan wane. Suka ce ban mu san ka ba. Zuhairu ya fito dan Kainu ko Habib bin Zahir su muka sani ko Budair bin Hudayr. Shi yana yana zaman kowa ya za ka nas wa ya nas ila minka. Kai da kake to a fafata daga cikin wannan kacin ka fito kana cewa a fafata, duk wanda zai yake ka a cikin mu yafi ka, yafi ka a wurin Allah madaukakin sarki. To haka aka yi. Thumma shadda alaihi fa darabahu bi sayfi hatta burda. Sai wannan kalbi ya kan wannan ƙato ya sare shi da takobi hatta baruda, har ya natsu. Baruda a cikin abin nan ɗin fiƙihun wankan gawa ko ya cewa abin nan Wanda ya taba mamaci qabla an yaburda ko ba da an bari da kai, ba da an yaburda, bayan yayi, sai aka ce bayan yayi sanyi, da yake sun ɗauka bardu sanyi kenan. Ba da an yaburda, bayan ransa ya fice, yayi nauyi, jikinsa yayi nauyi, shine ma'anan wannan. An lura ba yayi sanyi ba. Don zafi ake fa, lokacin zafi ne misali, ko cikin ɗaki ko wani abu mai kama da haka. An yaburda ma'ana jikinsa yayi nauyi, ya zama ransa ya fice, jikinsa yayi nauyi. Ba da an yaburda, komi gabasa ta tsaya cak, ba abin da ke motsi, shine ma'anan wannan. Hatta baruda, fa innahu la mushtagilun bihi yadribuhu bi sayfihi, yana saran wannan ƙato, yana so ya kai shi lahira, ya ƙara kai shi lahira. Saha bin nan iz shadda alaihi Salimun fasaha bihi, sai Salimu ya ihu ya kansa karra kalqabdu, ga wani nan baya kanka, ga wani nan zai sare ka. Falam ya abaha lahu, bai kula da shi ba, sai da ya zo masa fabdar darba fattaqa wal kilbi, sai ko ya sari kalbi ɗin nan, sai ya daga hannunsa, sai ya cire masa yatsu. Sannan sai shi kalbi ɗin nan ya sake fadarabawa ta kakala, sai ya sari wannan da ke kwance, ya yi da kashe shi, sannan ya yi kan wannan, shi ma ya gama da shi. Wa qabala kalbi murtajizan, ya fito ma yana rera taki irin nasa, ka san kowane jarumi da kirarinsa, to ya zo yana irin nasa kirarin. In tunkiruni fa ana ibn kalbi hasbi bi baiti fi ulaymin hasbi inni imru'un zu mirratin wa asabi wa lastu bil khawari inda nakbi ani za'imun laki ummu wahabi bi ta'ani fihim muqaddaman wa darbi darbu gulam mu'minin bir rabbi. Sai da ya sanyo matarsa a ciki. Ya ke ummu wahabi, matarsa kenan, na lamunce maki zan yi sara da suka irin wanda baya juya baya. Sai ummu wahabi ta tsima da ta ji wannan baiti. Haba, ita ma karfa ta kama abin nan turken wannan haima din, tanti, ta kama reshen ta bincike shi, ta tafi wurin mijinta tana cewa fansan mahaifina da mahaifiyata, babin nan qatil duna tayyibina zurriyyati Muhammadin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yaƙi ba da kariya ga zuriyar gidan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Ba qabala ilaha ya rudda hana wa nisa, sai ya kama ta ya maida cikin abin cikin mata. Sai ta riƙe shi, ta riƙe masa riga, ta ce wallahi ba zan baka ba sai mun mutu tare. Sai Hussein ya kira ta ya ce juzitu min ahli baitin khair, wannan gida naku Allah ya masa alheri, Allah saka mai da alheri. Koma cikin ɗakin gurin mata, rahimakillah, fajlisi ma'ahum, take zauna tare da mata, fa innahu laysa 'ala nisa'i qitalun fansarafat ilaihin. Imamu ya mata rangwami na daidai wannan lokacin, tunda akwai mazan da za su iya yi ba sai ta sa hannu ba. Amma ban da haka ba fatawoyin a'imma da sauran bayan Allah maraji'ai da suka yi fassara zantukan abin da duka mata suna iya shiga fagen fama a yi da su. Ga ma da sojoji na Iran ko mata, sojoji nan na sama da na ƙasa da na ruwa da ko ina ga suna. Ala iya halin. Amr bin Hajjaj wanda yake dama aka shi wannan ya sanya shi, Umar bin Sa'ad ya sa shi a damansa, sai ya ballo ya zo kusa da Imam Hussein. Da ya zo kusa da Imam Hussein ne, sai mutane Imam Hussein jasu ala ruk, duk sai suka durƙusa, kowa ya durƙusa ya riƙe kibiya. Wa shar'ur rimaha, suka miƙe masu suka tsini, ba dokin da ya ƙaraso. Sai suka ji tsoro, suka kada dawakansu za su koma. Fara shaqam ashabul Husain, mutane Imam Husain duk suka yi masu ruwan kibau. Wasir'u minhum rijalan, katti suka fafado. Wajiruhu minhum akharina, aka kuma raunata wa'ansu, wayansu suka raunata, wayansu kuma suka mummutu. Mutane Imam Hussein suka yaƙe su yaƙi mai tsanani, sai zamana wa akhadha khailuhum tahmilu wa inna ma hum 32 Farisa. Mutane Imam Hussein mai doki mutum 32 ne. Duk inda suka nufa sai a watsi, duk inda suka nufa sai mutane su tarwatse. Uzra ɗan Kaisu da ya ga haka Cewa dawakansu an hana su sakat. Sai aika ma ɗan Sa'ad, ya aika Abdurrahman bin Hassan kenan, amma da Sa'ad ba da Sin ba. Sai lasifika na gurum ne ko ba ku ji ni kaɗai ke ji? Faƙala amma tara ma talqa khayli munzil yawm, baka ga abin da dawakan nan suke fuskanta ba tsawon yinin nan daga wani 'yan tsirarin mutane? Ka aika mana da mazaje mana. Sai ce mashi su dan Rabi, ala taqaddumu ilaihim, ba za ka ci kai ka jagoranci mutane ku je a faɗa ma mutanen nan? Sai shi ya ce subhanallah, ata amadu ila shekhi Misra wa ahli Misra ama, ka dubi wannan makarancin Alkur'ani mai karantar da mutanen Misra, malamin su, ka aika shi. Lam yajid manyan mantan dubu, baka samu wanda zaka zaɓa yayi wannan ba, wai jizi anka gairi sai ni kare na ni, wato ma'ana ce mashi kare na. Sai Umar bin Sa'ad ya kira Husain bin Tamim, fa ba'athahu ma'ahu al-mujaffana wa 500 min al-maramiya. Sai ya aika da mutum 500 maharba, suka zo wajen Imam Hussein alayhi salam da jama'ansa. Rashaquhum bin nabli, mutane Imam Hussein suka yi masu ruwan kibau. Falam yalbasu an aqaru khuyulahum, su ma suka mai da martani. Kamun ka ce menene, dawakan da suke cikin rundunar Imam Hussein duk an soke su. Wasaru rajala, duk baki ɗayan mutum 32 duk suka koma ƙasa suna tafiya. Ayyub bin Mashar Khawani ya qulu ana alladhi aqartu bil hurri ibni Yazid farsahu, ni ne na wato soke dokin Hurdan Yazid, khasha'atu sama, na cika masa ƙirji da kibau. Fama labisa an ur'idal farsu wa Taraba wakaba, kamun ka ce menene dokin ya girgida, ya yi girgiza, sai kawai ya durƙusa. Sai na ga kawai Hur ya yunkura, ya yi kamar wani zaki ya fice. Ban taɓa ganin mutum mai hamzari da niyya ba irin tasa. To sai wani ya fito yana masu wa'azi, yana cewa abin da kuka yi bai dace ba, ba haka ya kamata ba, wannan mutane ba su yi muku komi ba. Sai Abul Wadaka ya ce mashi innaka lataqannudna min rahmatillah, kana yanke mana ƙauna daga rahaman Allah kenan. In kai ne wanda za ka yi mana hisabi gobe kiyama, kar ka yi mana gafara, kar Allah gafarta ma in ka gafarta mana. Yace oho, daidai na ga muku gaskiya, ba daidai kuke ba. Sai Shimr dan Jaushani ya ballo daga ɓangaren hagu, shi kuma ya taho. Sai mutane Imam Hussein suka tsaya kyam. Wa ta'anu ashabu, aka soke soke. Wa humila ala Husain ashabahu min kulli janibin, suka rutsa da sahabban Imam Hussein ta kowane ɓangare. Aka kashe wannan Kalbi buga karfan mutumin nan. Wa karkatala rajulaini ba'da rajulin awwal, bayan mutanen can biyu da ya kashe, to nan ma ya ƙara kashe mutane guda biyu. Wa qatala qitalan shadidan, ya yaƙi mai tsanani. Fa hamala alaihi Hani bin Shabisi al-Hadrami, wannan mutumin yayi kan shi Kalbin nan da shi da Bukair bin Huyay Tamimi da min Bani Taymillah bin Sa'laba. Fa qatalahu, suka kashe Kalbi. Wa kana al-qatilu thani min ashabil Husayn, shine na biyu da aka kashe daga cikin mutanen Imam Husayn alayhi salam. Matar Kalbin nan ta fito tana tafiya zuwa ga mijinta, ta zauna wurin kansa, ya riga yayi shahada. Tamsahu anhu turaba, tana share masa ƙasa, tace tana cewa hani allaka aljanna, madalla, ina taya ka murna ka samu aljanna. Sai Shimr ɗan Ziljaushani ya ce ma wani yaron sa Rustum, kwaɗa mata guduma. Fadarabaha, sai ya kwaɗa mata guduma, fashe dakahu, sai ya fasa kan. Fa matar makana, ita ma nan ta tafi tare da mijinta, dama gurinta kenan. Sannan sai Amr bin al-Hajjaj shi kuma yayi kan Imam Husaini ɓangaren daman wato ainihin Umar bin Sa'ad min nahwal Furat. Fattarabu sa'atan, su ma nan suka yi aka yi buge-buge. Nan kuma Muslim bin Ausaja al-Asadi shi ma nan wurin Allah ya masa cikawa, yayi shahada. Wannan mutumin ya koma, ƙura ta ɗaga ta washi, sai aka gan shi kwance ƙasa, shi Muslim bin Ausaja kenan. Imam Hussein ya je ya same shi yana da sauran numfashi, ya ce Allah ya maka rahama ya Muslim bin Ausaja, minhum man qada nahabahu wa minhum man yantadhiru ma badalu tabdila. Habibun Mazahir ya je kusa da kunnansa ya ce ban ji daɗin abin da ya faru da kai ba ya Muslim, duk da ka samu aljanna, amma albishirinka da aljanna.
Sai Muslim ya ce masa, yayi magana da rauni, Allah ya faranta maka rai, basharakallahu bi khair. Faqala Habibu laula anni a'lamu anni fi Afrika lahiqun, ba dan da na san cewa ni ma ina kan hanyar inda ka tafi ba daidai wannan lokacin, da na so ka yi min wasiya ka faɗa min duk abin damuwanka in isar maka da ita. Sai ce masa, sai masa haka, ya nuna masa da yatsa, ya nuna Imam Husaini, ya ce an ta muta dunahu, kai ƙoƙari ka mutu kana ba wannan kariya. Kala ce af'alu rabbil ka'aba, na rantse da ubangijin ka'aba hakan za a yi. Fama kana bi asra min amma tafi adim, sai numfashin sa ya fice yana hannunsu. Sai ita kuyangarsa, baiwa kenan ko, tana cikin mata, da ta ji ya cika, ta ce ya bin ausajata ya sayyida, haba cikin rundunar Amr bin Hajjaj aka ce haba sun kashe, mun kashe shi, mun kashe Ibn Ausaja. To haka aka yi ta tayi, haka aka yi ta tayi. Wa kana Abu Sha'sa Yazid bin Ziyad bin Musahir min Bani Bahadala kharaja ma Umar bin Sa'ad ila al-Husayn. Wannan mutum da aka ambata, wato sunansa Abu Sha'sa Yazid bin Ziyad ibn Musahir, ya fita tare da Umar dan Sa'ad zuwa ga Imam Hussein alayhi salam. Falamma raddu shuruta ala al-Husaini, da duk abinda Imam Husaini ya faɗa suka ƙi karɓa, mala ilaihi wa qatal, sai koma rundunar Imam Husaini kamar da Hurru ya shi ma ya yaƙi tare da shi, ya durƙusa akan guyawunsa, ya ɗauki kibau ya dinga aikawa. Mutum biyu kenan suka tuba, da Hurru da kuma shi wannan Abu Sha'sa, shi ma sai koma ɓangaren Imam Hussein. Ya kasance maharbi, duk lokacin da ya harbi sai ce ni ne ɗan Bahadala fursanul arjala. Imam Hussein na cewa Allahumma saddid ramyatahu, Allah ka datar da ka sa masa zama, ka sanya kuma ladansa aljanna. Ba kibiyar da ta faɗi cikin 100n da ya harba sai ƙwaya biyar kawai. Ya ce kuma yanzu ya ga cewa kan idansa ya kada mutum biyar, saura kuma kibau sun kada sauran da bai gansu ba saboda cincirintin jama'a. Wannan kenan. Fashaddu muqdamina bi asyafin ala nasi wa qatalu. Mutanen Imam Hussein suka yi kan wa'annan dandazon jama'a, suka dinga yaƙarsu. Falamma waghalu, da suka shiga cikin su tsakiya, a fafa alaihim muna, sai mutane suka zagaye su, suka raba su da sansanin Imam Hussein alaihi salam. Fa hamala alaihim al-Abbas, Abbas ya kansu Ibn Ali, fastanqazahum, ya kwato su su duka. Faja'u qarjuruhu, suka zo duk jina jina. Falamma da na minhum aduhum shaddu bi asyafihim, lokacin da makiyan suka sake dawowa su ƙarasa su, sai suka wasa takuban suka kansu suma. Faqatalu fi awwal marra, suka yaƙi saboda sun zubar da jini sosai, sun samu rauni, hatta qutul fi makanin wahidin, su bakwai ɗin baki ɗaya aka kashe su nan take. Afif ibn Zuhair ibn Abi Akhnas ya kasance ya halarci wannan waƙi'a ta kashe Imam Hussein alayhi salam. Kharaja Yazid ibn Aqil min Bani Umaira ibn Rabi'a wa huwa halifu li Bani Sulaima min Abdul Qais. Yace ya Jabir bin Hudayr, kaifa ya Burair bin Hudayr, kaifa tara Allahu sana'a bika, ya kaga Allah yayi da mutananka da kai da mutananka? Yace ban ga komai ba sai alhairi, ko kuma ban ga komai cutar da ku ba sai sharri. Yace a ƙarya kake, kamun yau dai bamu san ka da ƙarya ba, amma yau abin da ka faɗa ƙarya kake. Suka dai ƙaƙƙarya ta juna tunda suna daga ɓangarora daban-daban ne. Wannan kenan. Ka'anni anzuru ila al-abdi as-sari'i qama yanfudu turaba. Yau sai suka yi mubahala. Wannan yace ni ke da gaskiya, wannan yace a mu ke da gaskiya, wannan yace a mu ne masu gaskiya. Mutanen Yazidu suka ce su ke da gaskiya. Wannan da yake ɓangaren Imam Hussein ce mu ke da gaskiya. Sai suka ce to yanzu abin da za a yi, mu yi mubahala. Suka daga hannayensu sama suka ce Allah cikin mu Allah ka kashe gaskiya. Sannan sai suka fito, wannan fifa wani ɗan tsara kaɗan, lam tadurruhu, bai dai zama mai tsanani ba. Amma shi Budair ibn Hudayr lokacin da ya sare shi, qaddatil migfara wa balaga dimaga, ya huda almigfara, kwalkwali. An san kwalkwali? Hulan saka ta waya wadda ake sawa ko kuma ta ƙarfe domin a kare sara.
To sai da takobinsa ya tsaga wannan hulan, wa balagatid dimaga, ya kai wurin ƙwaƙwalwa. Fa kharra, sai wancan ƙato ya faɗo, ka annahu min halikin, kamar daga bisa babban dutse ya faɗo. Wa inna sayfa ibn Hudayr la thabitin fi ra'si, ma takobinsa na kafe cikin kansa. Faka anni anzuru ilaihi yunadniduhu, ina ganin shi yana girgiza shi dan ya cire. Wa hamala alaihi Radi bin Munqidh al-Abdi, sai wani mutum sunansa Radi bin Munqidh al-Abdi ya kansa. Fa atana Budairan, ya je rungume Burair cewa kada ya ƙarasa shi. Fa ataraka sa'atan, suka yi ta kokuwa. Thumma inna Burairan qa'ada ala sadri, sai Burair ya zanna kan ƙirjin wannan mutumin. Fa qala Radiyun: aina ahlul musa'i wad difa? Shi wancan da aka kaɗa shi aka kafa masa takobi akai, sai ya kira kabilarsu: ina mutanen kabila wance? Ya ce ahlul musa'i wad difa. Haba Azdawa suka yunkuru suka tunkuɗe Burair bin Hudayr. Wani ce: a ya za ku tunkuɗe wannan dattijin? Shine ban karantar da mu Alqur'ani a masallaci. Fa hamala alaihi birum wa wadahu fi dhahri, amma da haka bai saurare shi ba, sai da ya sanya masa, ya soke shi da mashi a cikin bayansa, sai da bakin mashin sa ya nutse a cikin cikinsa. To shine da ya ji haka sai ya faɗa kan wannan mutumin da ya kaɗa, ya kama hancin, sai da ya cize da haƙori har ya cire masa hanci. Shikenan, shi ma dai kuma nan dai shahada ta riske shi, nan ta riske shi. Sai wani mai tambaya ce ya ce: wannan abin gabanka aka yi? Ya ce: gabana aka yi, na gani na ji. Eh, a gabana aka yi, na gani na ji. Qala lahu imra'atu, da ya dawo gida sai matarsa ta ce, ibn nan falamma raja'a Ka'abu ibn Jabir qala lahu imra'atu Ka'ab ibn Jabir, wanda ya wannan aika aika, da ya dawo sai matarsa ta ce masa, ko kuma 'yar uwarsa Nawar binti Jabir: ka anta alabni Fatima, kai ne kaje ka bada gudunmuwa a wurin kashe ɗan Fatima, wa qatalta sayyid al-qurra, ka kashe gangaran alaramma. Laqad atita aziman min al-amr, lalle ka zo da babban al'amari. Wallahi la ukallimuka min ra'asi kalimatan abada, daga yau har abada ban ƙara tanka maka. Shikenan, ta tsamar da kanta. Sai Amr bin Quraza al-Ansari ya fito, shi ma yana yaƙi duna al-Husayn don ya ba Imam Hussein kariya. Lokaci ya tafi sosai. Faqatala Amr bin Qurza ibn Ka'ab wa kana ma'al Husayn. Sai aka kashe wannan Amr ibn Qurza kenan, bin Ka'ab bin Qurza. Sannan sai Yazid bin Sufyan shi ma ya fito, shi ma ya yaƙi, shi ma aka kashe shi. Ya fito yartaji wata masalu, sai shi ma aka kashe shi. Sannan sai shi Umar bin Sa'ad sai ya ga yaƙi ya yi tsawo har rana tsaka ta yi, ana ta tai tsakiyar rana, yaƙin da ba a taɓa ganin irin shi ba. To lokacin da ya ga haka sai umarni ya ce a ƙona tantunansu. Fa amara bil khiyami, sai umarni a ƙona tantuna. Imam Hussein ya ce ƙyale su, in sun ƙona tantuna ai ba za su iya tsallakowa cikin wuta ba. Suka kauka ma tantuna suka ƙone. Su ku ƙyale su su ƙone, ba za su iya tsallakowa ba. Wa akhadhu la yuqatilum illa min wajhin wahid. Shimr bin al-Jawshan ya ɗauki mashi ya soki tantin da Imam Hussein da iyalan suke ciki. Ya ce ku kawo wuta an ƙona gidan nan da wanda ke cikinsa. Mata suka yanka ihu, suka yi ta kururuwa, suka fito a guje, ba san inda za su ba. Imam Hussein ya ce masa: ya bin Jawshani, anta tagubin nar turka baiti ala ahli, kai ne kake cewa a kawo wuta ka ƙona iyalan gidana? Harraqaka Allahu bin nar, Allah ƙona ka da wuta. Umayd dan Muslim ya ce nace ma Shimru: subhanallah, inna hadha la yasluka, bai dace ba. Kana so ka haɗa abun kunya biyu, kai azaba da azabar Allah, wato ma'ana wuta kenan ko? Ba a yi ma kowa azaba da wuta, saboda Allah kaɗai ke da wannan hurumi ɗin, Allah kaɗai ke da wannan dama ɗin. Wannan kuma ya faru lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga wani ya kunna ma gidan tururuwa wuta, yace: habawa ne, dan me zaka yi haka nan? Innahu la yu'adhibu nar illa rabbun nar.
Ba mai azaba da wuta sai wanda ya halicci wuta. An lura ai. Saboda haka ba daidai bane. Yace to kai ka fi cancanta ka shiga wannan wuta. Mata suka fito suna ta abin nan, ba sai inda za su ba. Kana so ka haɗa abin kunya biyu, ka tsorata mata kuma ka ƙona abin nan, ka ƙona tanti a cikin kuma akwai yara. Wa khashitu wallahi law arafani an yadurrani inda sultan. Sai ce wane ne kai wannan magana? Sai ce sai nake ambata sunana saboda kada ya je ya ce gashi gashi. Sai wani mutum ya zo wanda shi ya fi saurare fiye da ni, ana ce mai Shibs bin Raba'i. Ya ce amma ban taɓa ganin mugun mugun mayaki irin ka ba, mummuna mata, firgita mata. Ya ce fa ashhadu annahu saya, sai naga ya ji kunya, ya tafi ya juya. Zuhair bin Qain yayi kansa a cikin mutum 10, yayi kan Shimr bin Jawshani. Fa kashafahum anil buyut, suka kore su daga wannan wato tantuna, hatta tabu ana suka kama gaban su. Fasaru aba izzat dababi, anan wurin ƙoƙarin tsira da rai aka kashe Abu Izzat Dababi. Fa qataluhu wa kana min ashabi Shimr, yana cikin mutanen Shimru. Wa tafa nasu alaihim fa kasaruhu, fala yazalu ar-rajul min ashabi al-Husaini qad qutila. To nan wurin fa aka yi ta fafatawa wurin ba iyalai kariya. Fa idza qutila minhum rajul rajulan tabayyana fihim, in an kashe mutum ɗaya ko biyu cikin jama'an Imam Hussein ana ganewa. Wa ulaika kasirun la yatabayyana fihim man yuqtalu, shi ko wancan ba a iya gane mutum nawa, ko mutum 10 aka kashe baka ganewa saboda yawan su. Sai Imam Hussein alayhi salam ya sa aka yi salatul khawf, sallar tsoro. Wato wa'in suna tsaye suna gadi, wa'in suna sallah. In aka yi raka'a, tunda halin tafiya ake, in aka yi raka'a ɗaya sai su zauna su jira sai wani, ko kuma su kammala tasu sallah ɗin, sai wancan su zo a yi raka'a, liman ya raka'a ɗaya da su sai su sallame. To haka suka yi. To bayan an yi salatul khawf sai aka koma fagen fama. Wa hamal Habibu na Mazahir shi kuma yayi kansu, aka buga, aka buga, aka kai aka kawo, shi ma dai yayi shahada. Sannan sai Sa'idul Hanafi ya fito, shi ma yayi yaƙi, aka yaƙi, aka kai aka kawo, shi ma dai yayi shahada. Zuhair bin Qain shi ma ya fito, aka buga, aka yaƙi, shi ma ya kai. Sannan Nafi bin Hilal al-Jumali ya fito, aka buga, aka buga, shi ma yayi shahada. Duk dai sahabban Imam Hussein suna karewa ɗaya bayan ɗaya. Sannan sai mutanen Gifara su biyu suka fito, su ma suka yi, aka buga, aka kai, su ma duk suka yi shahada. Sannan wasu mutanen wani Banu Jabir, Jabiri ya wa Hanzala, su ma suka fito, aka buga, aka kai aka kawo, su ma suka yi shahada. Abis bin Abi Shabibin wa Shawzabin su ma suka fito, aka buga, aka kai aka kawo, su ma suka yi shahada. Haka duk aka shahadantar da iyalan wato ainihin Imam Hussein alayhi salam, mataimakansa. Amr bin Khalid ya fito, shi ma yayi kirari, yayi kirari, ya shiga, aka buga, shi ma yayi shahada. Sa'ad bin Hanzala ya fito, shi ma yayi kirari, yayi take, shi ma yayi shahada. Abdurrahman bin Abdullah al-Yazni ya fito yayi kirari, shi ma yayi shahada. Qurrat bin Abi Qurra ya fito yayi kirari, shi ma yayi shahada. Amr bin Muta ya fito yayi kirari, shi ma yayi shahada. Jaw Maula Abi Dharr, wannan baran Abu Dharr, shi kuma baki ne. Ta yi ma mahaifiyarsa bata san fitowarsa ba. Sai shi Imam Hussein ya ce a mama ta ita ce in fito ya mana Rasulullah. Shi ma ya fito ya kirari, sannan sai aka kashe shi. Sun maƙatala fa kutila, aka kashe shi, ya yaƙi, aka kashe shi, aka cire kan, aka wurga shi cikin sansanin Imam Hussein alayhi salam. Sai uwa ta ɗauki kan ita ma ta ce a hasanta ya bune, ka kyauta ɗana, Allah ya maka albarka, ya ƙurrata aini, ya farin ciki na. Thumma ramat bi ra'si ibniha rajulan fa qatala, wani ƙato na wucewa ta wurga masa kan, kwam sai ya faɗo ya mutu. Shikenan. Wa akhadhat amuda khaymatin, ta ɗauki turken haima na tantin nan, ta kan mutanen nan, tana cewa ni tsohuwa ce a cikin mata rarrauna, baliyatun khaliyatun nahifa, ramammiya, bani da komi, bani da kowa. Adarbikum bi darbatin anifa, zan muku nan duka mai ƙarfi, duna bani Fatima sharifa, sai na ba 'ya'yan Fatima sharifiya, sai na ba ta kariya. Fadarabat rajulaini faqatalathuma, ta doki mutum biyu ta kashe su. Sai ma Hussein alayhi salam ya ce a maida ta ɗaki, ya mata addu'a ta alkhairi, ce kuma da ta ɗaki.
هل من ناصر ينصرنا؟ لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
Da suka ga duk an kusan an ƙare, ‘yan saura ‘yan tsiraru, sai mutum ya zo wajen Imam Hussein ya ce, "Assalamu alaikum ya ibn Rasulullah." Fa yujibu al-Husayn, "Wa alayka assalam wa nahnu khalfak." Wa alayka assalam, ga mu nan bayan ka. Wa yaqra'u fa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma badu. Kowa ya zo sai ya sallama, ya tafiyan kenan. Shi kuma sai ya ce, "Ga mu nan bayan ka." Haka za istamar al, haka aka yi ta fafatawa hatta qutilu an akhir, sai da aka kawo ƙarshen su kakakaf. Maqatalu itiratar rasul. To shikenan, yanzu wanda ake ba kariya, wanda ke ba da kariya sun kare, sai wanda ake ba kariya su ne jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da Imam Hussein ya duba ya ga ba kowa tare da shi daga mataimakansa sai 'ya'yansa. Falam yabqa ma'al Husaini illa ahlu baiti, sai iyalan gidansa. Ijtama'u, sai suka haɗu, wa wadda ba'dhum ba'dhan, suka yi bankwana da juna, to sai mun haɗu, to sai mun haɗu, sai aljanna, sai aljanna. Wa azamu ala alharbi, suka niyyar yaƙi. Wanda aka fara kashewa a cikin 'ya'yan Ali dan Abi Talib yawma idhin Aliyul Akbar, Ali babba, ibn al-Husayn ibn Ali, dan Husayn dan Ali. Falamma ra'ahu Husayn, da Imam Husayn ya gan shi, amma kaman ya mana sai da ya ce musu, la qarabatu Rasulullahi ahqqu an tar'a wa hamala huwa yaqul, ya kamata ku kiyaye mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To lokacin da Imam Hussein ya duba ya gan shi, sai ya daga kansa sama ya ce, "Allahumma ishhad ala haula'il qaumi, Allah ka zama shaida akan wannan mutane. Faqad baraza ilaihim gulamun ashbaha an-nasi khalaqan wa khulqan wa mantiqan bi rasulika Muhammad." Allah, Allah, Allah ka yi shaida. Allah, ga yaro nan wanda yake kama da manzon Allah kwabo da kwabo wajen halitta da ɗabi'a da magana, ba da bambanci in yi magana kamar manzon Allah yake magana. Mun kasance in muna bege mu ga fuskar manzon Allah, shi muke kallo hankalin mu ya kwanta, in ji Imam Hussein alaihi salam. Allah ka hana su albarkar sama da ƙasa. Allah ka rarraba su, ka tarwatsa su, sannan ka sanya su zama ra'ayinsu bai haɗuwa ko da wani lokaci. Sannan ka sa ka ƙaƙaba masu shugabannin da kullum za su azabtar da su. Sun kira mu su taimake mu, yanzu gashi suna son su kashe mu. Sannan sai ya ce ma Umar bin Sa'ad da ƙarfi, malaka qatta Allahu rahimaka, Allah ya yanke zumuntarka, ya zaka kashe mana, zaka katse mana zumunci. La barakallahu laka, kada Allah ya maka albarka. Allah ta'ala ya sallada wanda zai yanka ka akan shimfiɗarka, kamar da ka yanke min zumunci, baka kiyaye karaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan ƙara daga sautin sai ce, inna Allah astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin dhurriyyatun ba'daha min ba'd wallahu samiun alim. Lidan Husaini yayi kan wa'annan kati yana take shi ma yana yaƙi, sai da mutanen Kufa suka yanka ihu baki ɗaya suka zuba a guje. Sun maraja ila abihi, sannan ya dawo wurin baba, saboda suna cewa ga manzon Allah nan ya dawo, ga manzon Allah nan ya dawo. Wanda suka san manzon Allah din sahabbai suna cikin su. Ya dawo da miyaku, an sassare shi, an yanyanke shi. Ya ce, "Baba, kishirwa, ƙarfi ya yi mani illa baba, akwai abin sha in sha in samu ƙarfi in koma?" Imam Hussein ya fashe da kuka, ya ce, "Ya bunayya, azza ala Muhammadin wa ala aliyin wa ala abika anta da'uhum fala yujibunaka." Abin ya zama mai wahala, ka kira kakanka, ka kira babanka, ka kirawo mahaifinka, da duk shiru, ba wanda ya karɓa. Kana neman taimako da gudunmuwa, ba mai taimako. Sai ciro zobensa, shi Imam Hussein ya bashi zobe, ya ce, "Amshi wannan zoben, sa cikin baki, koma zuwa gare su. Fa inni la arju Allah tumsi hatta yasqika jadduka bi ka'sil awfa. Ina fata insha Allah kamar rana ta faɗi ka je wurin kakanka ya baka ruwa ka sha, ba za ka ƙara kishi ba har abada." Ya koma ya yaƙi, ya yaƙi. Ana cikin haka shikenan, fa fa'ala zalika miraran, fa basara bihi Murra bin Munqiz bin Nu'man al-Abdi. Wannan mutum ya hango wannan matashi yana saran jama'a. Fa qala, ce, alai athamul arba in marra bi yaf'alu mithla ma kana yaf'alu illam askalhu ko usakkilahu abahu. Saboda ya wuce yana rera taki, ya samu ƙarfi wannan zoben da ya sa a baki.
Ya ƙarfinsa ya dawo. Wallahi rabbul arshi la nufariqu jumu'akum aw tugumadul bawariqu. Ina rantse da Allah mai al'arshi, ba za mu ƙyale ku ba sai mun sanya kun an san kube gidan takobi ko? To sai mun mai da cikunnan ku sun zama nan ne kuben takobin mu. Albawariqu jam'u barika, shine takobi mai kyalkyali. Sai wani ya ce in ya ƙara wucewa yana wannan kirarin, to duk zunubin Larabawa su zama tana kaina in ban sa wabi ga babansa ba. Sai ko ya tare shi, fata anahu fasuri'a, sai ko ya soke shi sai ya faɗi. Wa hata washe hunna su faqatta'uhu bi asyafi, mutane suka taru kansa suka daddatsa shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La'natullahi ala zalimi. Darabahu Munqidh bin Murra al-Abdi, shi ya sare shi ga kai, alama farqi ra'as, tsakiyar kai ya faɗo. Wa darabahu nasu bi asyaf, mutane suka sassare shi da takobi. Fa'ata naqal farsa fahamal farsu ila askar aduwi, sai ya runguma dokin da yake kai, ya makalkale dokin, sai dokin ya kama hanya sai ya shiga cikin sansanin makiya. Faqatta'uhu bi asyam iraban iraban, suka daddatsa shi gaba gaba, kowace gaba aka raba ta da 'yan uwarta. Jika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan mutanen suna fatan shiga aljanna, kuma suna sallah, an kira sallah suna shiga sahu su yi sallah. Lokacin da ran shi ta kawo wurin kwarin wuya, taraki nan daidai kwarin nan na wuya shi, nada bi ala sautihi, sai ya kira ya ce ya abata, baba, hadha jaddi rasulullah, ga manzon Allah nan ya zo, ƙarsha ƙani bi kasi, ya bani ruwa na sha. Wa yaqulu laka, ya ce a gaya maka al'ajal, ka gaggauta kai sauri, fa inna laka kasan mazhuratan, kai ma ga an aje maka naka kofin. Fasahal Husaini, sai Imam Husaini tashi ya kabbara. Shi Humayd dan Muslim al-Azdi ya ce kunne na ya ji man ran nan daga Husaini. Qatalallahu qauman qataluka ya bunay, ya ce Allah wanda suka kashe ka Allah ya kashe su. Wannan mutane da ƙarfin hali suke, sun yi ma Allah ƙarfin halin kashe jikokin manzan Allah. Ala duniya ba da kal'afa, duniya ta tashi bayanka. Yace ina kallon wata mata ta fito da gaggawa kamar rana, tana haski ta kyalli, tana da kyau, tana cewa ya ukhayya, ya ɗan uwana, ya ibna ukhahu, ya ɗan ɗan uwana. Fasaltu ana, sai ce wacan wace ce? Sai aka ce hadhi Zainab ibnatu Fadima binti Rasulullah, wacan Zainab ce 'yar Fadima, 'yar manzon Allah. Faja'ata ta aka bar alai, ta zo ta faɗa kansa. Faja'a al Husayn fa akhadha bi yadiha, sai Imam Husayn zo kama hannunta, farada ya maida ta zuwa ila al fustat, zuwa tanti. Imam Husaini ya zo wurin ɗansa, wa qabala fitiyanu ilaihi fa qala ihmalu akhakum, ku kama ɗan uwan ku ɗauke shi. Fa hamaluhu amma sara'i hatta wada'uhu bayna yaday al fustat, suka yi gaban tanti suka aje, alladhi kanu yuqatiluna amamahu, tantin da suke yaƙi gaban sa. Makatalu ala Abi Talib, kisan ƴaƴan Ali dan Abi Talib, wato nan da 'ya'yan Hassan da 'ya'yan Hussein da 'ya'yan Aqilu duka, duk wannan duk su ake magana. Ina ganin kuma nan za mu tsaya insha Allah, sai Allah ya kai mu gobe sai mu dora akai insha Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ala la'natullahi ala zalimi wal aqibatu lil muttaqin.